Hanyoyi guda takwas budurwanka ta ɗauko hanyar rabuwa da kai. Na farko shine idan ka kira ta so ɗaya, so biyu, so uku bata ɗauka ba. You understand? Ka ƙara kira bata ɗauka ba. Sai maybe bayan kwana 2 ka ƙara kiranta sai ta ɗauka. Kana tambayan ta, ta ga missed call ɗinka, ta ce a gaskiya bata ga missed call ɗinka ba. Wayar ma baya gunta, bata ga missed call ba. You understand? Ta yi nuna cewa bata ga missed call ɗinka ba, amma ka kira ta fiye da uku. Ta ce bata ga missed call ɗinka ba. To alama na rabuwa da kai ne. Tana so ta baka haushi ne. Because ta san cewa idan ka kira mutum ya ce bai ga missed call ɗinka ba, ai za ka ji haushi. To daman ita mace idan damuwanta ta yaya za ka rabu da ita in baka ji haushi ba? To hanya ne ta baka haushi. Idan ka ji haushi kaga za ka zuciya ka ce ka haƙura da ita. To ta ɗauko hanyar baka haushi za ta rabu da kai. Sai ka yi dogon rubutu a WhatsApp sai ta duba ta barka a blue ko kuma ta ce okay, ta sa maka KK. To alama ne ta baka haushi. In bata baka haushi ba, ta yaya za ka rabu da ita? Na sha gaya maka hanyoyi, mata suna da hanyoyin baka haushi. You understand? In ta baka haushi, ta baka haushi baka ji haushi ba, ta ce kai, wannan ɗan anace ne. Wannan ɗan anace ne wallahi. Shi wawa ne wanda bai da fahimta. Hanyar da za ka gane cewa mace ta ɗauki hanyar rabuwa da kai shine idan tana maka text da safe da yamma, ta ga cewa text ba text da safe ba text da yamma. To alama ne na rabuwa da kai. Saboda me? Ta san cewa za ka tambaya me yasa, za ta ce maka aiki ne mata yawa. Ba wani ne. Yana nufin cewa aiki ya mata yawa. Fassarar shi ne na ɗauko hanyar rabuwa da kai fa. Idan kai mai fahimta ne ka fahimta. Another thing da za ka gane cewa mace ta ɗauko hanyar rabuwa da kai shine idan ka ga mace tana yawan sa hotonta a profile picture nata, a story nata a WhatsApp ko a social media. To alama ne tana nuna maka cewa yanzu ba ta shakkar ka. Because mace da take son ka tana shakkan ta sa hotonta saboda tana tunanin cewa tana tallan kanta ne. Tana tallan kanta ne. You understand? So she don't give a fuck cewa ka ga hoton ko me. In ka mata magana ta kalla ba za ta maka reply ba. Za ka hana ni sa hotona ne? Hotona ka hana ni sawa? Shikenan baran sa hotona ba? Ni fa ko a gidanmu ba min faɗa. To hanyar rabuwa da kai ne. You understand? Ta ɗauko ko kuma ka ga hotonta da ƙawayenta cikin ƙawayenta. Idan mace ta ɗauko hanyar rabuwa da kai, za ta ringa sa hoto da ƙawayenta. In ta ɗauko hanyar rabuwa da kai, za ta sa hoto da namiji ko a makaranta ta ce wannan ɗan kawunta ne ko kuma wannan ajinsu ɗaya. Alama ne. Ya kamata ka fahimci cewa mace ta ɗauko alamar rabuwa da kai. Akwai hanyoyi da yawa da mata suke bi idan suna so su rabu da kai. Another thing, hanyar da za ka gane cewa mace ta ɗauko hanyar rabuwa da kai, idan ta ba ta damuwa da kai, ba ta kishi a kanka. Na sha gaya muku shi kishi so ne. Idan mace tana kishi a kanka, can anjima da wa kake magana ne? Kana call waiting, da wa kake magana ne? Kwana biyu ko ka fara kula Amina ne? Anya ina ganin ka da Amina tana, anya ba son ta kake ba? Tana kishi a kanka kenan. So da zarar ta ga wannan ba ta tambayan ka, ba ta damuwa da kai. You understand? In ka yi aure she don't give a fuck. Kuma za ta iya magana da kai anyhow ba tare da tsoro ba. In ka ga dama duk abun da ka ɗauka ka, maza suna da yawa, duk matakin da za ka ɗauka ka ɗauka. To a'a, ba ta tsoron ka. Ta daina girmama ka. Shi da zarar mace ta daina girmama ka ta fara girmama wani, to magana ya ƙare. Alaman rabuwa da kai ne. Da tana kai ziyara wa antinka ko mamanka ta gaishe su, tana tambayan su a waya, ta daina. You understand? Ya kamata ka gane cewa alaman cewa ta rabu da kai. Antinka, mamanka sun sani. A'a, antinka za ta tambaya, "Wane na ga yanzu kwana 2 ba ta zuwa. Anya lafiya kuwa?" Fassarar da antinka take nufi, anya wane tana son ka kuwa? Amma ba za ta gaya maka ba saboda me? Kar ku zo ku shirya kuma ka zo ka gaya mata. You understand? Soyayya ya ɗibe ka je ka gaya mata. Ba za ta gaya maka, za ta yi pretending, amma ita ta san cewa yarinyar ta ɗauko hanyar rabuwa da kai. Allah sa mu dace. Ku subscribe YouTube channel ɗina a ƙasan hotona.